بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايحك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 4 ga watan 1 Almuharram a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na nawa ga wata ne? Watan biyu ga wata ko? Biyu ga watan ɗaya, biyu ga watan biyu ga shekara ta 2006 miladiya. Za mu tashi takfinul mayyit. Wannan shine kuma darasi na nawa? Darasi na 14, takfinul mayyit. Abinda muka gawa magana akai wankan gawa da hukunce hukuncensa, yanzu kuma za a yi magana ne akan likkafani, yaya ya kamata a yi likkafani bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: تكفين الميت. وبعد الفراغ من غسل الميت يجب تكفينه لأمر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك في حديث المحرم الذي وقصته الناقة وكفنوه، متفق عليه. وقد تقدم بتمامه في الفصل الثالث فقرة دال. والكفن أو ثمنه من مال الميت ولو لم يخلف غيره، لحديث خباب بن الأرت قال: هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سبيل الله نبتغي وجه الله، ووجب أجرنا على الله، فمنا من مضى لم يأكل من أجره شيئا، منهم مصعب بن عمير قتل يوم أحد فلم يوجد له شيء، وفي رواية: ولم يترك إلا نمرة، فكنا إذا وضعناها على رأسه خرجت رجلاه، وإذا وضعناها على رجليه خرج رأسه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضعوها مما يلي رأسه. وفي رواية: غطوا بها رأسه وجعلوا على رجليه الإذخر. ومنا من أينأت له ثمرته فهو يهدبها، أي يجتنيها. أخرجه البخاري ومسلم، والسياق له وابن الجارود في المنتقى والترمذي وصححه والنسائي والبيهقي وأحمد، والرواية الثانية له وللترمذي. وروى منه أبو داود قوله في مصعب: قتل يوم أحد إلى آخره. والرواية الثالثة له، وفي الباب عن عبد الرحمن بن عوف، أخرجه البخاري وغيره.
Wa ba'da al-farag min ghusl al-mayyit, bayan an riga an kammala wanke mamaci kamar yadda muka yi bayani a baya, yajibu takfinu, ya zama wajibi a yi masa likkafani. Wato kenan hukuncin wanka kamar yadda muka karanta a baya, me hukuncin sa, mustahabbi ko wajibi? Wajibi. To haka kuma hukuncin likkafani shi ma wajibi ne. Saboda mai ya zama wajibi? Li amrin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bidhalika, don annabi ya riga ya yi umarni da hakan fi hadithil muhrim alladhi waqasathu an-naqa, dangane da mutumin nan da yake da ihrami sannan kuma dabbarsa ta kayar da shi ya mutu, gashi da ihrami a jikinsa. A cikin hadisin manzon Allah ya ce a yi masa kaza, a yi masa kaza, a yi masa kaza, sai kuma ya ce wa kaffinuhu, ku yi masa likafani. A can mun karanta shi a baya, ma'ana ku yi masa likafani a cikin tufafinsa na aikin haji, ba sai an samu wani sabon likafani ba. Mahallin shahid dai umarnin da annabi cewa ya kaffinuhu, haza amrun bi takfin, wato wannan umarni ne na cewa aiwa mutum likafani, sai wannan umarnin ya nuna ashe yin likafani din ya zama wajibi ba mustahabbi ba. Muttafaqun alaihi wa qad taqaddama bi tamamihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, kuma ya riga ya gabata gaba ɗayan sa fil fasl raqam 3 faqratu dal ila akhirih, wato ya riga ya gabata a fasali na uku sakin layi na dal, ƙarƙashin sakin layi na dal a can baya. Wal kafanu aw thamanuhu min mal al mayit. To wannan na iya cewa da me za a yi wa mutum likafani? To shine malai ya ce shi likafani ko kuɗin da za a je a sayo min mal al mayyit, daga cikin dukiyar mamaci akan ɗauka, walau lam yukhallif ghayrahu, Ko da a ce bai bar komai ba a cikin rayuwarsa sai wani turmin alawayya guda ɗaya, ko kuma sai kuɗi gwargwadon yadda za a sai tufafin likkafani da su, su kaɗai ya bari, to sai a ɗauke su a yi amfani da su wajen yi masa likkafani. Ina fata an fahimta. To amma wannan baya nuna cewa in wani ya zo ya ce ga likkafanin sadaka ya kawo ba za a karɓa ba. In wani ya kawo sadaka za a karɓa. Wani ya zo ya ce ga likkafani, wannan za a karɓa. Amma babu, to sai a ɗauka daga cikin dukiyarsa. Saboda mai li hadisi Khabbab ibn al-Arat, saboda hadisin Khabbab ibn al-Arat, Allah shi kare da a gare shi, ya ce hajarna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nabtagi wajh Allah. Mun yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tabbata gare shi, muna neman yarda Allah. Kowane ɗaya daga cikin mu ya bar Makka ne zuwa Madina ba dan samun wani abu na duniya ba, sai dan dacewa da yarda Allah. Fa wajaba ajruna ala Allah, dan haka sai ladan mu ya zama tabbatacce a wurin Allah. Domin dukkan wanda ya kyautata niyya to yana da lada, tunda manzo Allah ce man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ma'ana ladan nasa ya tabbata a wurin Allah ta'ala. Fa minna man madha lam ya'kul min ajrihi shay'an, cikin mu akwai wanda ya riga ya shuɗe bai ci komai cikin ladansa ba, yayi hijira cikin kunci da wahala da talauci, sannan kuma Allah ya karɓi rayuwarsa kafin daular musulunci ta faɗaɗa har a samu wadata a ji daɗin rayuwa, shi ya riga ya mutu. Minhum Mus'ab ibn Umayr, daga cikin irin wannan akwai Mus'ab ibn Umayr, Allah shi kare da a gare shi. Qutila yawma Uhud falam yujad lahu shay, an kashe shi a ranar da aka yi yaƙin Uhud, kuma sai zanto baya da komai a cikin rayuwarsa ta duniya na dukiya. Wa fi riwayatin wa lam yatruk, a wata riwaya bai bar komai ba bayan an kashe shi yayi shahada illa namira, wato sai wani bargo guda ɗaya. Namira tufafi ne mai zane, an gane ko? Ko ka ce gwado guda ɗaya. Fa kunna idza wada'na ala rasihi, idan muka janya muka ja wannan tufafin saboda baya da yalwa, in muka ja muka rufe kansa da shi, kharajat rijlahu, sai kafafunsa su fito. Wa idza wada'naha ala rijlihi kharaja ra'su, idan kuma muka ja muka ce bari mu rufe kafar dan kafa ta fito, kuma sai kansa ya fito. Kaga wanda yanzu ko da shi wannan tufafin baya da yalwa, baya da faɗi da yawa, bai kai ya rufe dukkan jikinsa ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce da'uha mimma yali ra'sahu, to ku sanya wannan tufafin mana daidai inda kansa yake, ku fara rufe kai da abin da yayo kasa, inda ya tsaya sai a bari haka. Wa fi riwayatin, a wata riwayar hadisi ya ce ghattu biha ra'sahu, ku rufe kansa da wannan tufafin mana, waja'alu ala rijlaihi al-izkhir, a kafafunsa kuma sai ku nemi ciyawa kusa. To abin da ya faru kenan, aka rufe kansa, kafarsa kuma inda likafani bai rufe ba aka samu ciyawa aka sa. Jabir ya ce wa minna, amma daga cikin mu kuwa man aina adlahu thamaratuhu, akwai wanda 'ya'yan itacensa sun nuna, fa huwa yahdubuha, yana nan yana tsinkar kayansa. Abin nufi akwai wanda bayan yayi hijira da yana cikin talauci da kunci, yanzu kuma Allah ya bashi wadata, ya samu kuɗi, ya samu wadata. Abin da yake so ya ce kenan. Wato sai Jabir yake nunawa a cikin wannan hadisi nashi babban abin da yake da alaka da babin da muke magana akai, ashe kenan idan mutum likkafaninsa ya yi masa kaɗan, wato a iya cikewa da ciyawa in ba a samu wani tufafi da za a samu. Sannan kuma ashe mutum ana masa likkafani ne daga cikin dukiyarsa, sai dai kamar yadda na faɗa, in wani ya kawo sadaka ya ce gashi a yi masa likkafani da shi, to wannan babu laifi, sai a karɓa ya amfani da shi. Ina fata an fahimta. Amma in ba haka ba to sai a yi daga cikin dukiyarsa, domin shi Mus'ab ibn Umair ba abin da ya bari sai wannan mayafin nashi guda ɗaya. Manzo Allah bai ce a ajiyewa magada ba, sai ce a yi masa likafani da shi tunda shi kadai ya bari. To amma nan wani na iya tambayar cewa to ya aka yi sahabbai ba wanda ya ihsani ya kawo likafani? To sai ka tuna cewa yaƙin Uhud an yi shi ne a bayan garin Madina. A wancan lokaci tsakanin inda aka yi yaƙin da inda Madina take akwai tazara. Tsohon garin Madina na lokacin manzon Allah akwai tazara tsakaninsa da filin da aka yi yaƙin Uhud. Ɗaya kenan. Na biyu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa idan aka kashe mutane a wuri, ko idan mutum ya mutu a wani wuri, to a wurin ake binne shi, ba a ɗaukar sa a tafi da shi. Kila da an ɗauko su an zo da su Madina kafin yin wanka da binnewa, to a samu wanda zai ce ga abin da za a cike likafani. To amma duk a can suke, a cikin halin tafiya suke su duka.
Kuma tafiya ba ta fatauci ba, tafiya ta yaki wanda dama ba wanda ya fita da komai in banda suturar jikinsa sai makamin faɗansa. To kuma manzon Allah ya nuna duk inda mutum ya mutu to a nan ake binne shi, wannan ita ce sunna. Ba a ɗaukar mutum daga nan garin a kai shi wani gari a ce dan shi dan can garin ne. Kamar da misali wani ya mutu a nan gurin a ce mutumin Sokoto ne, a ce sai an kai shi Sokoto, wannan bid'a ce. Ko wani mutum ya mutu a nan garin a ce ai mutumin Daura ne, a ce to daga nan zuwa Daura kilomita 128 dai sai an kai shi. Idan an yi wannan an yi bid'a, sai dai abin ne mutum a nan gurin. Ai ina jin kun gane. To wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kaga an ɗauki mutum daga wani gari zuwa wani gari, sai fa in garin da ya mutu gari ne na arna, ana ganin in za a birne shi to makabartar arna za a birne shi, to babu laifi sai a ɗauke shi, amma sai a kai shi gari mafi kusanci na musulmai, ba lalle ne sai an kai shi mahaifarsa ba. Wani gari ne na musulmi yake kusa da wannan garin arna din, to sai a kai shi wannan garin a sa shi a makabartar yan uwansa musulmi. Saboda haka ɗaukan mutane ake daga gari zuwa gari ɗin nan bid'a ne, ya saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar ya hadibuha ay yajtaniha, yana tsinkar dan itacen sa, ma'ana yana nufin cewa akwai wanda ya ci ribar wato hijirarsa. Kuma a nan gurin yana nuna mana ashe bawa mu ne idan yayi aiki na gari, Allah yana bashi sakamako na duniya ya kuma bashi da ya bashi na lahira. Wannan yana daga cikin hikimar Allah. Dan Allah ce man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah. Ladan lahira ko sakamakon duniya dan lahira a hannun Allah yake. Dan haka idan ka nemi na lahira da kyakkyawan niyya, sai Allah ya baka na duniyar ka samu kwanciyar hankali, sannan a lahira kuma ya maka tukuici. Tunda ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dukkan mutumin da ya aikata aiki na gari yana mummune, mace ne shi ko namiji, to a nan rayuwar duniya za mu ba shi rayuwa mai inganci mai daɗi. Wato Allah zai sa maka walwala da wadatar zuci, ko da kuɗi ba su da yawa a aljihunka, baka da matsabbai da yawa, amma kana da kwanciyar hankali. Ka kwanta kai barci lokacin da kake so, kuma ka farka a kan kari ka je a yi sallar jam'i da kai. Amma idan Ubangiji ta'ala ya cire maka wannan walwalar zuci din, ko mun yawan kuɗinka baka bacci lokacin da kake so, baka tashi lokacin da kake so, kuma kullum sai ka ji a firgice kake, a cikin tashin hankali kake, a cikin kunci kake. To wannan kayi nesa da Allah ne, sai Allah ya raba ka da hutun zuciya. Shi kuma hutun zuciya ba sayan shi ake ba, bin Allah ake, sai Allah ya ba mutum shi. Inda a ce akwai supermarket din da ake sayar da hutun zuciya, to da masu kuɗi sun saye, talaka ba zai samu ba. Da mawadata sun saye, sun yi su to a gidansu sun ajiye. To amma babu supermarket din da ake sayar da kwanciyar hankali da walwala. Wannan ya dogara ne da ƙarfin imaninka da kusancinka da dokokin Allah, da kuma yadda zuciyarka baka kulla da wani musulmi dan uwanka. Amma babu yadda za ka kullace wani a zuci, ka kullace wani a zuci, kana son ka cuci wani, kana son ka karyewar wani, wai ka ɗauka Allah zai baka kwanciyar hankali. Kana yaudarar kanka ne, ba kai ba kwanciyar hankali, kun yi ban kwana da shi. Allah tsare mu. Wancan hadisi na Jabir bin Abdullah akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa siyaqu lahu wa Ibn al-Jarud fi al-Muntaqa. Ibn al-Jarud yana da littafi mai suna al-Muntaqa. Haka Imam at-Tirmidhi ya rawaito shi wa sahahahu, wa an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ma ya rawaito hadisin, haka al-Baihaqi, haka Imam Ahmad dan Hanbal. Wa riwayatu thaniyatu lahu wa li-Tirmidhi, riwaya ta biyu ta Imam Ahmad ce da shi da Tirmidhi. Wa rawa minhu Abu Dawud qawluhu fi Mus'ab qutila yawm Uhud. Abu Dawud ya rawaito gaba ɗaya ne game da abin da ya shafi Mus'ab dan Umair cewa qutila yawm Uhud, an kashe shi a yaƙin Uhud. Wa riwayatu thalitha lahu wa fil babi an Abdurrahman ibn Auf akhrajahu al-Bukhari wa ghayruhu. Da haka hadisi ne sahihi. Wato kar ku manta yaƙin Uhud kuma an yi shi ne a shekara ta nawa bayan hijira? Shekara ta nawa? Allah shirye ku. Nan gurin duk taron nan gaba ɗaya ba wanda ya san lokacin da aka yaƙin Uhud, amma ya san lokacin da aka yaƙin Hitler da yaƙin Ojukwu. Kaji ma wani a shekara ta 6, shekara ta 3 bayan hijira. Badar aka yi a shekara ta 2, Uhud aka yi a shekara ta nawa? Ta 3 bayan hijira. Wannan shine tarihin yaƙin Uhud a shekara ta 3 bayan hijira. To sai abu na gaba.
وينبغي أن يكون الكفن طائلا سابغا يستر جميع بدنه، لحديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب يوما فذكر رجلا من أصحابه قبض فكفن في كفن غير طائل وكبر ليلا، فزجر النبي صلى الله عليه وسلم أن يقبر الرجل بالليل حتى يصلى عليه، إلا أن يضطر إنسان إلى ذلك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كفن أحدكم أخاه فليحسن كفنه إن استطاع. أخرجه مسلم وابن الجارود وأبو داود وأحمد. وروى الجملة الأخيرة منه الترمذي وابن ماجه من حديث أبي قتادة، وقال الترمذي: حديث حسن. قلت: بل هو حديث صحيح، فإن إسناده عن جابر صحيح، فكيف إذا انضم إليه حديث أبي قتادة؟ وعزاه صديق حسن خان في الروضة الندية لمسلم فوهم، والزيادة لأحمد في رواية له. قال العلماء: والمراد بإحسان الكفن نظافته وكثافته وستره وتوسطه، وليس المراد به السرف فيه والمغالاة.
As-sarafa.
السرف فيه والمغالاة ونفاسته.
Jamil. Wa yanbaghi an yakuna al-kafanu ta'ilan, ya kamata al-kafani ya zanto abu ne mai kima. An gane ko? Kada ce a samu wani yagaggen tsumma duk ya abin nan ya lalace a ce a yi masa likafani da shi, dan cewa ai binne shi za a yi, dan me za a sa abu mai kima? To abin da ake nufi da ta'il dai abin da yake da daraja, ba lallai kuma ya zama abu mai tsada ba, dan ya zama mai tsada kuma an shiga kuma wani abin da kun gane ai. Sabighan, wadatacce wanda zai rufe jikin mamaci in an samu, yasturu jami'a badanihi, da zai suturce dukkan jikinsa, li hadisi Jabir ibn Abdullah radiyallahu an, saboda hadisin Jabir dan Abdullah Allah shi kare yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama khataba yawman, annabi tsara da mun tabbata gare shi yayi huɗuba wata ran, fa zakara rajulan min ashabi, sai ya ambaci wani mutum cikin sahabbansa, qubida, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, ya mutu mutuma, fa kuffina, sai aka masa likafani, fi kafanin ghairi ta'il, da wani likafanin da baya da kima, baya da wata daraja, wa qubira laylan, kuma aka binne shi da daddare, ba a bari gari ya waye ba. Fa zajara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yuqbara ar-rajulu bil layl, sai manzon Allah ya tsawatar dangane da a ce a binne mutum da daddare, hatta yusalla alaihi, lalle sai an samu adadi da za su yi masa sallah, illa an yatarra insanun ila zalik, sai fa in kai dan uwan mamaci tilasta sa zaka yi haka, to wannan babu yadda ka iya, amma ba haka ba a san abin ne mutum da daddare, an so a bari sai gari ya waye. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah sai ce idza kaffana ahadukum akahu falyuhassin kafanahu in istata'a, idan ɗayan ku ya soyo wa dan uwansa likafani to ya kyautata likafanin nasa in ya sami iko. Wannan shine hujja na cewa ashe an fi son likafani a yi shi da abu mai kima mai daraja. Idan an ce mai kima mai daraja, ana nufin abin da yake ba shine ƙarshen kasa ba wajen daraja, sannan kuma ba shine kololuwa ba wajen daraja. Dan in ya zama kololuwa wajen daraja to kuma an shiga alfahari kenan. In ya zama ƙasa wajen daraja kuma to kuma an yi masa abin da ba kyautata ba, tunda manzo Allah kuma ya ce a kyautata likafani. Wato dai farin alawaya da muke amfani da shi ya halatta. An fahimta ko? Akhrajahu Muslim. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi, wa Ibn al-Jarud, haka Ibn al-Jarud wa Abu Dawud wa Ahmad. Wa rawa al-jumlah al-akhirah minhu at-Tirmidhi. Al-Imam at-Tirmidhi ya rawaito jumlar ƙarshe cikin hadisin na cewa in istata'a. Wa Ibn Majah min hadisi Abi Qatada, Ibn Majah ma ya rawaito daga riwayar Abu Qatada al-Ansari. Wa qala at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ce hadithun hasanun, wannan hadisi ne hasan. Qultu, Shaykh Nasiruddin Albani Allah jikansa da gafara ya ce bal huwa hadithun sahih, hadisi ne sahihi, fa inna isnadahu an Jabir sahih, domin sanadin hadisin daga Jabir dan Abdullahi sanadi ne wanda yake sahihi. Fa kaifa idan damma ilayhi hadithu Abi Qatada, to yaya kuma idan ya haɗu da hadisin Abu Qatada, kaga ya ƙara ƙarfi kan ƙarfi. Riwayar Jabir kadai ma ta kai a ce masa sahihi, to kuma idan an hada da riwayar Abu Qatada. Wa azahu Siddiq Hasan Khan fi ar-Rawdah an-Nadiyya li Muslimin fa wahima. Wani babban malami Siddiq Hasan Khan a ƙasar Indiya ya rasu, Allah ya kansa da gafara. Ya jingina wannan hadisi a cikin littafin sa Ar-Rawdah an-Nadiyya, ya jingina hadisin zuwa ga Muslim, ya ce Muslim ma ya ruwaito shi. Malai ya ce fa wahima, wannan yayi kuskuren fahimta ne, Muslim bai ruwaito wannan hadisin ba. An gane ku? Me yake nufi cewa Muslim bai ruwaito ba? Yana nufin jimlar ƙarshe ta me? In istata'a. Amma asalin idza kaffana ahadukum akahu falyuhassin kafanahu, wannan Muslim ya ruwaito. Amma ita wannan jimlar ta ƙarshe ta cewa in istata'a, Muslim bai ruwaito ta, amma kuma ta inganta tun daga waɗansu malaman hadisin sun ruwaito. Wannan shine faɗin bincike da Sheikh Nasiruddin Albani ke da shi kan ilimin hadisi.
Da kowane irin abu a bashi mahallinsa. Ka iya faɗin abu gaskiya ne, amma kuma ka jingina shi zuwa gaba mai shi ba. Amanar ilimi dole ka ce ga wanda ya faɗa. Ina fata mu fahimta. Wa ziyadatu li Ahmad fi riwayatin lahu, haka ziyadar Imam Ahmad ya rawaito ta a cikin wata riwayarsa, ziyada din da ke ƙarshen hadisin. Qala al ulama, malamai suka ce wal muradu bi ihsan al kafani, abin da ake nufi da kyautata likafani, nadafatuhu, likafanin ya zanto mai tsafta ba mai datti ba, wa kasafatuhu, ya zanto mai kauri ba shara-shara ba, ba wanda zai riƙa nuna fatar jikin mutum bai dan ansa, wa satruhu, ya zanto yalwatacce da zai sitirce jikin mutum, wa tawassutuhu, kuma ya zanto tsaka tsakiya ta fuskar kimarsa, ba kololuwar daraja ba, ba kuma ƙarshen daraja daga ƙasa ba. Wa laysa al-muradu bihi sarf, ba a nufin wato almubazzaranci cikin sa, daga al-israf ne as-sarf. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Wal mughala, ba a san kuma ya zanto mai tsada da yawa, wa nafasatahu, ba a san ya zanto mai kima ta ƙarshe ta sama. Idan an ce haza shay'un nafis, ana nufin abin da ya kai matuƙa wajen daraja. Wato dai binne mutum da daddare, idan an samu wadatattun mutanen da suka yi masa sallah babu laifi. Abin da yasa manzon Allah ya hana abin ne da daddare, don galibi da daddare ba a samun adadin mutane da ya kamata wajen binne, wajen yi masa sallah, wajen ɗaukar shi a kai shi makabarta. To ko musulmi idan ya mutu ba abin da yake da buƙata irin mai irin wannan sallah da addu'a da za a yi masa. To ita kuma wannan sallah da addu'a manzo Allah ya yi bayani, duk musulmi da zai mutu a samu mutum 40 da ba sa shirka su yi masa sallah, su roki Allah cetonsa, su ce Allah ba mu cetonsa, cece shi daga wuta, to Allah zai ba su. To kaga samun 40 a haɗar rigis haka, tsakanin samuwar hakan da daddare da samuwar haka da rana, wanne zai fi? Da rana. To shi yasa manzo Allah yake so a bari gari ya waye. To sannan kuma a samu 40 din wanda ba sa shirka, kaga wani abu ne daban. Kaga akwai buƙatar mutum ya mutu wato kusa da wajen Ahlus sunna, ko kuma in ma ba a nan, in ba a wajen kusa da Ahlus sunna ba, to a samu wanda zai su faɗa Ahlus sunna. Wallahi gaskiya nake faɗa muku, kar mutum ya je mutu a tsakiyar yan bid'a a zo ana a rasa ma wanda yake sallar sosai, su bubbuga kawai su haɗa mutum su kai shi, su zawo su zo su zauna su zara ido suna jira a ba su kuɗin sadaka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. In muka tsaya muka mutu cikin al'ada mun gama yawo. Mu fahimci addini lalle kafin ka mutu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. To dole sai an yaka yadda Qur'ani ya nuna, amma wallahi ba abin dariya ba ne. Wani hadisi ya nuna mutum 40, wani hadisi ya nuna mutum 100. To kaga ai da rana za a fi tsammanin haka. Idan aka samu 40 ko aka samu 100 kuma aka samu akwai mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, ba yan bid'a a ciki, babu kaza a ciki, kuma dai akwai yan bid'a sassarkawa ne dai Ahlus sunna sun fi yawa, mutum zai fi riba. Ɗaya kenan. Wani hadisin kuma ya nuna sahu uku. Wato kenan ko da adadin idan muka zo za mu yi wa mamaci sallah, sai muka ga adadin mu a wajen da za mu yi sallah ba mu kai mutum 40 ba, mu 30 ne ko mu 10 ne, to sai mu yi sahu uku. Dan manzo Allah ya nuna dukkan mutumin da ya mutu aka samu mutane sahu uku suka yi masa sallah, suka roki Allah ya gafarta masa, to zai gafarta masa. To kaga a nan kenan yana da kyau mutum ya fahimci addini sosai da sosai ta fuskar karatu. Dan yanzu wani ba zai damu da wannan ba, sai ga ai dogon sahu guda ɗaya ba su kai uku ba, bayan ko mutanen ba su kai 40 ba. Idan adadi ya kai 40 wannan ba damuwa ko sahu ɗaya ne. Idan adadi ya kai 100 wannan ba damuwa ko da sahu ɗaya ne, tunda adadin yana da yawa. Amma idan adadi bai kai 40 ba, to wanda ya san fiqihu na sallar gawa to zai zo ne ce jama'a a rabu gida uku, ko ku 10 ne, to ya zanto cewa ga liman a gaba, ga mutum uku a bayan liman, ga mutum uku a bayan liman, sahu na biyu a samu mutum biyu su yi sahu su kadai, an samu nawa? Sahu uku. To in dai suka roki Allah madaukakin sarki ya gafartawa wannan bawa, suka nemi cetonsa, Allah zai ba su. Haka manzo Allah ya nuna cikin hadisi. Wato waɗannan ababai mu rinka ƙoƙarin aiwatar da su duk lokacin da muka je wani wuri haka ta faru, wani dan uwa musulmi ya mutu, mace ko namiji, ya zanto an yi abin aikace. Dan ta hanyar haka ne kawai wato za a kori jahilci a yada ilimi a tsakanin jama'a. Ilimi baya rayuwa tsakanin jama'a sai ana aiwatar da shi a aikace. Karantar da shi na da kyau, amma kuma aiwatar da shi yafi karantarwa ko muhimmanci. A hada da karatu da aiwatarwa a aikace. Wa amma istiratun Nawawi.
وأما اشتراط النووي في المجموع كونه من جنس لباسه في الحياة لا أفخر منه ولا أحقر، ففيه نظر عندي، إذ إنه مع كونه مما لا دليل عليه فقد يكون لباسه في الحياة نفيسا أو حقيرا، فكيف يجعل كفنه من جنس ذلك؟
Yace amma sharɗantawa da Imam Nawawi yayi kasancewar likkafanin da za a binne mutum ya zanto min jinsi libasihi fil hayati, yana daga cikin dangin tufafin da dama yake sawa a rayuwarsa. Imam Nawawi ya faɗo wannan cikin littafin sa Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, cewa ya kamata likafaninka ya zanto daidai da abin da kake sawa a rayuwarka. La afkhara minhu wala ahqara fi wala ahqar, kar ya fi kimar abin da kake sawa kana raye, kar ya zanto kuma ƙasa da abin da kake sawa kana raye. Wato abin da Imam Nawawi yake nufi, idan mutum a rayuwarsa ya dukan da yake sa masu tsada ne, shadda mai tsada, yadi mai tsada, to idan ya mutu ba za a kawo masa farin alawaye ba, sai a samu wata shadda mai tsada tunda ita ma dai fara ce, ko wani yadi wanda ya fi wannan alawaye din mai tsada fari a kawo masa a sa. Idan kuma shi talaka ne to kuma sai a yi masa daidai nashi. To shine malai yake so ya ce sharɗanta wannan ɗin nan fa fihi nazaru indi, wannan ba daidai yake ba, ba kan hanya yake ba, wannan kawo wannan a matsayin likafani. Iz innahu ma kaunihi mimma la dalila alaihi, domin hakan to shine malai yake so ya ce sharɗanta wannan ɗin nan fa fihi nazaru indi, wannan ba daidai yake ba, ba kan hanya yake ba, wannan kawo wannan a matsayin likafani. Iz innahu ma kaunihi mimma la dalila alaihi, domin hakan tare da cewa ba wani dalili da ya nuna shi, faqad yakunu libasuhu fil hayati nafisan, ta iya tufafin mutum a lokacin da yake raye ya kai matuƙa wajen tsada, au haqiran, ko ya kai matuƙa wajen arha, ƙasa yake da yawa, cikin kaskanci yake. Fa kaifa yuj'alu kafanuhum min jinsi zalik, ta ya za a ce wannan kuma shine zai zama likafanin mutum? Abin nufi da yayan uwa, likafani ya zama mai tsaka-tsakiya, ko mawadaci ne tsaka-tsakiya za a yi masa, in ma talaka ne aka samu waɗansu za su yi masa tsaka-tsakiya za su yi masa, ba a sanya ya zama na alfahari. Sai ce me?
فإن ضاق الكفن عن ذلك ولم يتيسر السابق ستر به رأسه وما طال من جسده وما بقي منه مكشوفا جعل عليه شيء من الإذخر أو غيره من الحشيش. وفيه حديثان: الأول عن خباب بن الأرت في قصة مصعب بن عمير وقوله في نمرته: ضعوها مما يلي رأسه، وفي رواية: غطوا بها رأسه وجعلوا على رجليه الإذخر.
Fi namiratihi
متفق عليه، وتقدم بتمامه في المسألة 34 صفحة 57. الثاني عن حارثة بن مضرب قال: دخلت على خباب وقد اكتوي في بطنه سبعة، فقال: لولا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يتمنين أحدكم الموت لتمنيته، ولقد رأيتني مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أملك درهما، وإن في جانب بيتي الآن ل40,000 درهم. ثم أتى بكفن، فلما رآه بكى وقال: ولكن حمزة لم يوجد له كفن إلا بردة ملحاء، إذا جعلت على رأسه قلست عن قدميه، وإذا جعلت على قدميه قلست عن رأسه، وجعل على قدميه الإذخر. أخرجه أحمد بهذا التمام، وإسناده صحيح، والترمذي دون
duna qawlihi.
قوله ثم أتى بكفنه، وقال: حديث حسن صحيح. وروى الشيخان وغيرهما من طريق أخرى النهي عن تمني الموت، وله شاهد من حديث أنس نذكره إن شاء الله في المسألة التالية.
Mas'ala ta gaba a wannan babi, mala ce fa in daqal kafanu, illa kafanin ya zama yayi kaɗan, an zalika wala mai tayassar sabiq, ba a sami wadatacce ba da zai suturce dukkan jiki, sutira bihi ra'suhu, sai a rufe inda kansa yake, wa ma tala min jasadihi, da abin da ya biyo jikinsa, abin da ya biyo kai, wa ma baqiya minhu makshufan, abin da kuma yayi ragowa a buɗe a jikinsa likafanin bai kai ba, ju'ila alaihi shay'un min al-izkhir, to sai a sanya wata ciyawa da ake kira al-izkhir, wata ciyawa ce a cikin sahara take fitowa, aw ghairihi min al-hashish, ko wanin sa daga kowace irin ciyawa aka samu, ba lallai sai izkhir ba. Wa fihi hadithani, wannan abu da na faɗa akwai hadisi guda biyu akai. Al-awwal, hadisin farko, an Khabbab ibn al-Arat, an karɓa daga Khabbab ibn al-Arat dangane da kisar Mus'ab ibn Umair da abin da shi ya faɗa. Mun karanta hadisin da zuko, da'uha mimma yali ra'sahu wa fi riwayatin ghattu biha ra'sahu wa ja'alu ala rijlihi al-izkhir, wanda manzo Allah ya nuna tunda tufafin nashi bai rufe ko ina ba, to a rufe kansa, idan ya so kafafunsa kuma sai a sa ciyawa.
Wani hadisi ya riga gabata a baya. Athani, hadisi na biyu wanda zai taimaka shi ma wajen fahimtar hakan, an Haritha ibn Mudarrib, an Haritha ibn Mudarrib, an karbo daga Haritha ibn Mudarrib al-Abdi kuma al-Kufi, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai ne, thiqa amintacce. Qala Haritha ibn Mudarrib ya ce dakhaltu ala Khabbab wa qad iktawa fi batnihi saɓan, ko qad iktuwiya fi batnihi sab'an. Na shiga wajen Khabbab ibn al-Arat a lokacin kuma an yi masa sakiya a cikin sa har wurare guda bakwai. Ai kun san sakiya inda za a sa wuta sakamakon wani rauni ko a kuraje da suka fito a jikin mutum ko suka yi ruwa ba su abin nan ba. Kila dai mutum yanzu in ba wanda suke zaman kauye ba, ko a kauye ba dai sosai ake yin sakiya ba kan balantana abin ne. An dai masa sakiya guda bakwai a jikinsa, wuri ɗaya ɗaya har guda bakwai. Wato wannan ya nuna abin da ke tare da shi na rashin lafiya lallai yayi tsanani. Dan sakiya so ɗaya ma ya aka kare, balantana aiwa mutum har guda bakwai. Faqala Khabbab ya ce laula anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, ba dan na ji manzon Allah na cewa ba la yatamanna yanna ahadukumul mauta, kar ɗayan ku yayi fatan mutuwa, la tamannaituhu, wallahi da na yi fatan ma in mutu. Wannan ya nuna yana cikin tsanani sosai, wato rashin lafiyar ta matsanta masa gaya. To a nan za mu fahimci cewa ashe kasancewar ka bawan Allah baya hana Allah ya jarrabe ka da wata matsala a cikin rayuwa. Wannan kuma Allah yakan yi haka wani lokacin dan ya kankare zunubinka, wani lokacin dan ya ɗaukaka darajarka a gidan aljanna. Don Khabbab ibn al-Arat yana ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda farko farkon shiga musulunci cikin al-muhajirun. Yana daga cikin waɗanda aka riƙe musu azaba a Makka sakamakon sun riƙe kalmar shahada. To amma gashi wato rashin lafiya ta kama shi har ana masa sakiya ɗaya ɗaya wurare har guda bakwai, har yana jin ba dan wannan hadisin ba ma da ya gwammace da ya roƙi ma ya mutu. To wannan sai yake nuna cewa dan Allah ya jarrabu mutum da cuta ba a aibata shi a ce ai sai ya jawo kansa, dan ta iya yiwa bawan Allah ne. Wato abin da ake gane bawan Allah da shi ya danganta ya rayu akai a duniya. Ina fata an fahimta. Idan mutum ya zanto mai cikakken tauhidi, mai cikakken imani da Allah, yana tsaye akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya jarrabe shi da cuta, to wannan sai mu kyautata zaton Allah ya yi masa haka dan ya kankare zunubin sa ko dan ya ƙara ɗaukaka darajarsa. Amma idan mutum ba haka yake ba, to ko ba za mu ce kuma ya zama wali ko ya zama kaza ba. Dan akwai wani dan bid'a a wani gari da ya daɗe yana cuta har ma hannayensa suka shanye, sai almajiransa suka fake suna cewa wai abin da yasa cutar bayan Allah ce ya nemi a ɗora masa shi kaɗai dan sauran su huta. Kaga wani ɓadda sawu da wani abin dan kar mutane su ce ya aka yi shi gashi wali babban shehi kuma yana cikin wahala, sai suka ce a wannan ai shi yaso dan gani bayan Allah da dama asibiti ba su da lafiya, ya ce da a har haɗo masa shi kaɗai dan yaso su kuma su tashi su tafi, duk wanda zai tafi wani kuma ya tafi. Kaga wannan ba daidai ba ne ba, ba a yin haka, ba a ganganci cikin addini. Allah gane da mu. دخلت على خباب وقد اكتوي في بطنه سبعا فقال لولا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول لا يتمنى أن أحدكم الموت لتمنيته. Yace wala qad ra'aytuni ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ganni tare da annabi a wani zamani da ya wuce a baya, yaqulu annabi na cewa na ganni kai tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci na baya, la amliku dirhaman, bana mallaka ko da dirhami ɗaya, saboda talauci kenan. Wa inna fi janibi baiti al'an la 40,000 dirham, a yanzu ko a dan gefen nan na gidana ma akwai dirhami 40,000, bayan da ko dirhami ɗaya bana mallaka. Thumma ata bi kafanihi, sannan ko thumma utiya bi kafanihi, sannan sai aka kawo masa likafaninsa. Falamma ra'ahu baka, yayin da ya ga likafanin nasa sai yayi kuka. Wato sai wannan ya nuna cewa mutum na iya kawo likafaninsa ya ajiye tun yana da rai. Wato babu laifi ka samu alawayin ka saya ka ba da wasiya ka ce ko na mutu ai mun likafani da wannan, wannan babu laifi. Malamai suka ce fa'idar da ke cikin wannan, in mutum ya haka to hakan zai iya tunawa mutum mutuwa kenan, in dai yana ganin, in dai da ikhlasi yayi haka. In kuma yayi wannan ne dan ya sama kansa matsayi a wajen mutane da kace ahlullahi, to kuma kaga wannan daban, ya dan ya kai sa ya baro kenan. Da akwai wanda ba ma likafani ba har kabari sun gina kansu, to kuma wannan bid'a ne. Amma ka ajiye likafani wannan babu laifi, amma ka je ka gina kanka kabari a wata makabarta ko a gida, wannan kuma bid'a ne. Kun gane? Falamma ra'ahu baka, da ya ga likafanin sai ya kuka, wa qala ya ce walakin Hamza lam yujad lahu kafan.
Hamza baffan Annabi bai samu likafani ba, illa burdatun malha, sai wani gwado mai zane, shine malha, wato ba fari ne gaba ɗaya ba, akwai zane launi daban-ban da fari ɗin, kamar launin baki, kamar farin yadi amma mai launi mai ratsin mai baki ko wani kala daban, shine ake ce masa amlah a cikin tufafi. Idza ju'ilat ala ra'sihi, idan an sanya wannan gwadon nashi a kan shi, qalasat an qadamaihi, sai ya kasa kaiwa wato kafafunsa. Wa idza ju'ilat ala qadamaihi qalasat an ra'sihi, idan ko an rufe kafafunsa sai kuma kansa ya bayyana. Wa ju'ila ala qadamaihi al-izkhir, ƙarshe dai sai ciyawa aka sa shi ma a wajen kafafunsa. Kaga Hamza, waye kai abin nan, Hamza baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga gashi sahabi, gashi kuma yana cikin mai Ahlul Bait, domin zurriyar gidan Hashim, su ko duk wanda yake dangantuwa zuwa ga gidan Hashim to kuma yana cikin Ahlul Bait kenan, sharifi ne shi a Hausance, sharifi ne kenan, eh, dan yana dangantuwa zuwa ga, amma gashi duk da matsayinsa da babban girman matsayin da yake da shi, ya mutu ba a samu abin da za a yi masa likafani da shi ba, sai wani abin nan dinsa, burda dinsa, wani gwado mai ratsin fari mai ratsin wani launi daban ba farin ba, ko baki ko ruwan siminti. Ashe sai wanda ya nuna idan aka tashi likafani akan iya yi da fari kal, akan iya yi da fari mai ratsin wani abu daban. In an yi haka ba a saba sunnar Manzon Allah ba, kuma ba a yi kuskure ba. Sai dai abin da yafi yawan faruwa aka fi gani shine mai fari, amma idan an samu mai ratsi aka yi dan ba a samu wancan farin ba ko dan baya kusa, yan sai mutum ya rasu, ga yadi mai ratsin fari ne mai ratsin baki ko kore a jiki, ga fari kuma a kasuwa sai an je an sayo, to a madadin a je a sayo a kasuwa sai a yi wannan, tun daga saman mai ba za a tashi neman wanda ba. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad bi hadha tamam wa isnaduhu sahih, wa Tirmidhi duna qawlihi thumma utiya bi kafanihi, wa qala hadithun hasanun sahih, hadisi ne sahihi. وروى الشيخان وغيرهما من طريق أخرى النهي عن تمني الموت. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wani hadisin ta wata hanyar daban ba ta hanyar Khabbab ba, wanda ke nuna bai halatta ba mutum ya rinka gurin mutuwa. Ina jin mun karanta shi a farko farkon littafin nan. Walahu shahidun min hadisi Anas, yana da abin da yake masa shaida cikin hadisin Anas dan Malik, nazkuruhu insha Allah fil mas'alati taliya, za mu ambace shi a nan mas'ala ta gaba. Wato dai idan likkafani yayi kaɗan sai a rufe wajen kai, inda kuma yake kafafu sai a sa mai, sai a sa ciyawa. Sannan likafani ba lalle ba ne ya zama fari, ya zama towa fari mai ratsin wani abu. Na'am.
وإذا قلت الأكفان وكثرت الموتى جاز تكفين الجماعة منهم في الكفن الواحد، ويقدم
Haka ne, wa yuqaddamu
ويقدم أكثرهم قرآنا إلى القبلة، لحديث أنس رضي الله عنه قال: لما كان يوم أحد مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بحمزة بن عبد المطلب وقد جدع ومثل به، فقال: لولا أن تجد صفية في نفسها تركته حتى تأكله العافية، حتى يحشره الله في بطون الطير والسباع، فكفنه في نمرة، وكانت إذا خمرت رأسه بدت رجلاه، وإذا خمرت رجلاه بدا رأسه، فخمر رأسه، ولم يصل على أحد من الشهداء غيره، وقال: أنا شاهد عليكم اليوم. قال: وكثرت القتلى وقلت الثياب. وقال: وكان يجمع الثلاثة والاثنين في قبر واحد ويسأل أيهم أكثر قرآنا فيقدم في اللحد، فيقدم في اللحد.
Fa yuqaddamu.
وكفن الرجلين رجلين والثلاثة في الثوب الواحد. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: معنى الحديث أنه كان يقسم الثوب الواحد بين الجماعة فيكفن كل واحد ببعضه للضرورة وإن لم يستر إلا بعض بدنه. يدل عليه تمام الحديث أنه كان يسأل عن أكثرهم قرآنا فيقدمه في اللحد، ولو أنهم في ثوب واحد جملة لسأل عن أفضلهم قبل ذلك كي لا يؤدي إلى نقد التكفين وإعادته.
Mumtaz. Wa idza qallat al-akfan, idan likafani yayi kaɗan, wa kasratul mauta, kuma mamatan da suka mutu suna da yawa, kamar wata annoba ce ta zo mutane sun mutu da yawa, kuma an nemi likafanin, likafanin ba zai wadata ba. A irin wannan yanayi jaza takfinul jama'ati minhum fil kafanil wahid, ya halatta wato jama'a da yawa a yi musu likafani ɗaya, wa yuqaddamu aktharuhum qur'anan ila qibla, To kuma idan an zo binne su, wanda ya fi hardan Qur'ani sai a gabatar da shi alƙibla, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Li hadithi Anas radiyallahu anhu qal, saboda hadisin Anas dan Malik Allah ya kare da a gare shi ya ce, lamma kana yawmu Uhud, yayin da aka yi yaƙin Uhud, marra Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi Hamza ibn Abdul Muttalib. Manzo Allah ya wuce ta inda Hamza ibn Abdul Muttalib yake, wa qad judi'a, an gutsire hancinsa. Wato wai kafirai dan dai su huce haushi, bayan ma an kashe shi sai aka ga cewa sai an muna gawarsa. Wa muthila bihi, an kasance na gawarsa. Fa qala, sai manzo Allah ce, laula an tajida Safiyatu fi nafsiha, ba dan Safiya yar uwarsa ba shi Hamza din za ta samu damuwa a zuciyarta, taraktuhu hatta ta'kulahu al'afiya, da haka zan ƙyale shi ko binne shi ba zan yi ba, dan dabbobin daji, namun daji su zo su cinye shi. Hatta yahshurahu Allahu min butuni at-tayri was-siba, har Ubangiji ta'ala idan an tashi kiyama ya tashe shi daga cikin tsuntsaye da kuma namun daji da suka cinye shi. Manzo Allah ce ba dan Safiya za ta damu ba da haka zan yi. Fa kaffanahu fi namira, sai manzo Allah ya masa likkafani a cikin wani gwadansa guda ɗaya, shi Hamza din. Wa kan idza khammarat ra'sahu ba da rijlahu, idan an rufe kansa sai kafafunsa su bayyana. Wa idza khammarat rijlahu ba da ra'su, idan an rufe kafafunsa kuma sai kan ya bayyana. Fa khammara ra'sahu, sai manzo Allah ya sa aka rufe kan, aka bar kafafun haka aka sa ciyawa. Wala yusalli ala ahadi min ash-shuhada'i ghayrahu, bai yi wa kowa sallah ba cikin shahidai sai shi kadai. Ina fata an fahimta. Wato dama shi shahidi wanda ya mutu a wajen yaki, ba lallai ba ne ba a yi masa likkafani, don za a binne shi ne da likkafaninsa, kuma ba sai an masa wanka ba, sannan kuma ba sai an yi masa sallah ba. To wajen yin sallah idan aka yi ba a yi laifi ba, idan kuma aka bari ba a yi laifi ba. Amma kaga wanda ba shahidi ba shi dole ne sai an yi mai. Ashe sallah akan shahidi wajibi ce? Ba wajibi ce ba. Amma idan an yi, an yi kuskure, ba yi kuskure ba, ja'izi ne. To shine abin da manzon Allah yayi wajen yi wa Hamza sallah shi kadai, dan ya nuna ja'izanci idan an yi din. Amma kaga sauran bai musu sallah ba, tare da cewa mutum 70 ne suka yi shahada a wajen, ma'ana 69 manzon Allah bai musu sallah ba sai Hamza ibn Abdul Muttalib. Kun gane? Wala yusalli ala ahadin min ash-shuhada'i ghayrahu. Wa qala, sannan manzon Allah ce, ana shahidun alaikum al-yawm, ni ina mai shaida akan ku yau. Qala, mai rawaito hadisi ce, wa kasratul qatla wa qallat thiyab, mamata sun yawa a yaƙin, dan mutum 70 ai ba kadan ba ne ba. Wa qallat thiyab, tufafi kuma yayi kadan, ballantana a ce kowa ya samu likafani yadda ake buƙata. Wa qala, ya ce, wa kana yajma'u thalathata wal ithnain fi qabrin wahid, manzo Allah ya kasance yana hada mutum biyu ko mutum uku a kabari ɗaya. Wa yas'alu, sai ya tambaya, ayyuhum aktharu qur'anan, cikin su waye fa haddar Qur'ani da yawa, waye kasan da ya haddace cikin Qur'ani ya dara sauran. Fa yuqaddamu fil lahdi, sai ya gabatar da shi cikin kabari. Wa kaffana ar-rajulaini was thalatha fi thawb al-wahid, haka kuma ya rinka yawa mutum biyu ko uku likafani da tufafi ɗaya, mutum biyu uku ya yi musu likafani ɗaya, haka ya riƙa yi, irin yadda mutum biyu ko uku ma aka riƙa sa su a kabari ɗaya. To yanayin kabarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirye da mutane a riƙa ginawa, wanda shine yafi dacewa, shine allahdu. Allahdu shine wanda za a yi katin rami babba wanda muke kiransa uwa. To idan za a yi ya, ba za a tsaga tsakiyarsa ba, a'a, sai a duba inda alƙibla take, sai a yi masa kwarmi, a tono ƙasar haka, ta yadda idan an zo an sa mamaci kaga a saman ba sai ka sa tukunya ba. To shikenan sai a mayar da ƙasar nan din a rufe, a sanya itace a mayar da ƙasar a rufe. To wannan shine allahdu. To kaga in za a binne mutum uku a cikin irin wannan, kaga kwalmin zai nisa da yawa ciki. To a irin wannan ne sai manzon Allah ya tambaya, wane ne yafi haddan Qur'ani da yawa? Idan an ce wane, sai za a fara sawa dan ya zanto shi ke bi makibla. Sannan sai wa, sai a ce wane, sai a ɗauko shi kuma sai a sa ya zama na biyu. Sannan sai wa wane shine na uku, na ƙarshe sai a sa shi ne a ƙofa ƙofa. Amma wancan shine can a kure inda alƙibla take, saboda Alƙur'ani ya bambanta su. Ina fata mu fahimta. To wannan yadda ake yin allahadu din kenan. To a nan gurin zaka iya fahimtar a sanya mutum uku cikin kabari ɗaya, ma'ana an sa wannan, an sa wannan, an sa wannan a wannan yanayin. Kaga amma idan a irin namu ne fa, to ya za a kira a ɗora wani kan wani, ko kuma ita ma uwar a faɗaɗa da a yar ta tsakiya da ake tsaga a faɗaɗa.
Sai dai a faɗaɗa ta kenan. In irin wannan za a yi, sai dai a faɗaɗa ta. To a nan ɗin ma sai ya zanto cewa wanda ya fi haddan Qur'ani sai ya zanto a gabas inda alƙibla take, sannan mai bi masa, sannan na ƙarshen su, sannan sai a sa ko itacen za a sa ko tukwane, sannan a rufe. Amma lahadu shi manzo Allah ya fi zaɓar wa mutane su, sai fa in yanayin ƙasar wajen ba ta da ƙarfi, don wata ƙasar ba ta da ƙarfi ba za a iya lahadu ba. To wannan babu komai, sai a zo a yi a shakku wanda muka saba yi a garurukan mu. To wannan shine kabari bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma wannan shine halin da jama'a za su samu idan an samu larura, a madadin kowa sai an gina masa kabarinsa, sai a yi haka, a riƙa hada biyu ko uku uku, dan suwa mutane su samu sauƙi. Dan Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah na son sauƙi a gare ku, baya son tsanani a gare ku. A nan nake so in ce da ku, hankali zai karɓa cewa a sa mutum uku cikin kabari ɗaya, amma ya me ake nufi da cewa mutum uku a yi musu likafani ɗaya? Shine Ibn Taymiyyah zai bayyana mana. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wannan ai wato ya shahara da yawa, duk kun san shi. An haife shi shekara ta 661 bayan hijira, ya mutu a shekara ta 728. Wato shekaru nawa kenan ya a duniya? 61 da 28. Abadan Allah, duk ba mai lissafi a cikin ku. Hatta kai 80, ku lissafa dai sosai. Shekaru 60 da wani abu ne. 60 da nawa? Allah shirye ku. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: معنى الحديث أنه كان يقسم الثوب الواحد بين الجماعة. Manzon Allah ya kasance tufafi ɗaya sai ya rabawa jama'a shi, fa yukaffinu kulla wahidin bi ba'dihi lid-darura. Kamar tufafin da mutum ɗaya za a yi wa shi, to yanzu likafanin yayi kaɗan, sai a raba shi gida uku a yi wa mutum uku, ko a raba shi gida biyu a yi wa mutum biyu da shi. Ba wai mutum uku za a haɗa a naɗe su da tufafi ɗaya ba, ba wannan ake nufi ba. Ina fata an fahimta. A'a, tufafin da mutum ɗaya za a yi wa shi, yanzu sai a raba shi zuwa ga mutum nawa? Ko biyu ko uku. Tunda kun ga ai mun karanta ko kuma ba. Sannan sai a ɗora mamaci don akai. Kaga da an ɗora shi akai, sai a rufe shi da wannan na farkon wanda shine ƙaramin, sai kuma a rufe shi da na biyun shine na tsakiyar, sai kuma a rufe shi da na uku babban. To wannan shine likafani na sunnar Manzon Allah, irin sa aka yi wa annabi zira da amince tabbata gare shi. Amma a yi wa mutum riga, a yi rawani, wannan duk baya cikin sunnar Manzon Allah. Hadisan da suka nuna haka duk ba su inganta ba. To yanzu sai ya zanto cewa babu tufafi da yawa, abin da da za mu yi wa mutum tufafi uku da shi, yanzu sai mai masa mai ɗaya, sauran ragowar biyan kuma ɗaya mu ba wani, ɗaya mu ba wani, saboda me? Mamatan suna da yawa kuma tufafin sun yi karanci. Abinda ake nufi kenan. Shine Ibn Taymiyyah ce ma'anar hadith annahu kana yaqsimu ath-thawb al-wahid bayna al-jama'a fa yukaffinu kull wahidin bi ba'dihi lid-darura wa in lam yastur illa ba'd badanihi. Ko da kuwa tufafin da aka ba mutum bai rufe ko ina ba a jikinsa sai wani sashi. Ya dullu alaihi tamam al-hadith. Yace wannan ma'ana da na faɗa shine abin da cikon hadisin ma ke nunawa. Saboda mai annahu kana yas'alu an aktharihim qur'anan, yakan tambaya cewa to waye fa haddace qur'ani, fa yuqaddimuhu fil hadith, sai ya gabatar da shi al-qibla. To idan da a ce al-kafani dai aka sa su, to ya zai iya gabatar da wani sannan wani, sai dai a ɗauka gaba da ake kima a shigar. To kaga fahimta kenan. Da Ali bin Abi Talib ke cewa illa fahaman, ko da annabi ke faɗa cikin hadisin Ali bin Abi Talib, illa fahaman yutihi Allahu liman yasha, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ali bin Abi Talib ya faɗa wannan. Da aka tambaye shi manzo Allah yake bance ku da wani abu, ya ce a'a, mu Ahlul Bait ba wani abin da aka keɓance mu da shi na ilimi wanda aka hana sauran mutane, sai dai fahimta da Allah ke bayar da ita ko ga kowa da kowa. Wani cikin Ahlul Bait ya fahimci wani abin da wani bai fahimta ba, wani kuma a wajen Ahlul Bait ya fahimci abin da wani kuma na cikin Ahlul Bait bai fahimta ba. Amma ba a keɓance Ahlul Bait ba da wata shari'a ta su ta su kaɗai. Falau annahum fi thawbin wahid, da a ce a tufafi ɗaya suke su duka jumlatan a jumlace, la sa'ala an afdalihim qabla zalika kai la yu'addi ila naqd at-takfin wa i'adati. To ai da sai dai ya tambaya kafin a sa likafanin waye ya fadan Qur'ani, to a sa shi daga nan, waye a sa wannan, sannan a daure likafanin gaba ɗaya sai a tura su su duka. Yace amma tunda aka riƙa su sai ɗaya ya nuna kowa likafanin sa daban. Sai ce me?
ذكره في عون المعبود، وهذا التفسير هو الصواب. وأما قول من فسره على ظاهره فخطأ مخالف لسياق القصة، كما بينه ابن تيمية. وأبعد منه عن الصواب من قال معنى ثوب واحد قبر واحد، لأن هذا منصوص عليه في الحديث ولا معنى لإعادته.
Wannan magana ta Ibn Taymiyyah an ambace ta cikin littafin Aunul Ma'bud. Littafin Aunul Ma'bud ɗaya daga cikin littafai na sharhin Abu Dawud, yana da kyau. Wa hadha at-tafsir huwa sawa, kuma wannan tafsirin shi yafi dacewa a yi wa hadisi. Wa amma qawlu man fassarahu ala zahirihi, amma wanda ya ɗauka cewa a'a an sa su ne su duka a cikin tufafi ɗaya an ɗaure, fa khata'u mukhalifun li siyaq al-qissa, wannan kuskure ne ya saba wa jerin kissar a nan, kama bayyana Ibn Taymiyyah, kamar yadda Ibn Taymiyyah yayi mana bayani muka gani. Wa ab'adu minhu an sawab, abin da ma yafi ne santar daidai man qala shine malaman da suka fassara hadisin cewa wai ma'ana thawbin wahid da manzo Allah wai ya hada mutane a thawbin wahid, ma'ana sa kabarin wahid, wai kabari ɗaya shi ake nufi da thawbin wahid. Yace la inna hadha mansusun alaihi fil hadith fala ma'ana li adati, ai an ambaci kabari daban sannan aka ambaci likafani daban. An gane ko? Akhrajahu man?
أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه وابن سعد والحاكم، والسياق له عنه البيهقي وأحمد والطبراني في الكبير وأبو نعيم في الحلية، والزيادات له. وقال الحاكم صحيح على شرط مسلم، ووافقه الذهبي، وإنما هو حسن فقط كما سبق في الثالث من المسألة.
Da ya ce akhrajahu Abu Dawud yana nufin me? Eh? Yana nufin shi can hadisin. Kaga ai da ya kawo hadisin kafin ya faɗi wanda ya rawaito shi sai ce qala shaykhul islam dan bayanin fasara na hadisin. Bayan ya kawo magana Ibn Taymiyyah sai ya ce zakarhu, ya faɗi inda take. To yanzu kuma akhrajahu yana nufin me? Shi hadisin lamma kana yawm Uhud marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Hamza, shi ake nufi dan kar ku rikice. Wato hadisin Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito, Tirmidhi ya hassana shi, haka Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat, haka al-Imam al-Hakim wa siyaqu lahu anhu al-Baihaqi wa Ahmad wa Tabarani, haka Abu Nu'aym cikin littafin Hilyatul Awliya da sun rawaito hadisin. Wa ziyadatu lahu, ziyadat din da ke cikin hadisin ma na Abu Nu'aym din ne. Wa qala al-Hakim, Imam al-Hakim ya ce sahihun ala shart Muslim, hadisi na sahihi bisa ga sharadin Muslim. Wa wafaqahu az-Zahabi, Imam az-Zahabi ya tarayya da Hakim wajen wannan hukunci. Wa innama huwa hasanun faqat. Nasiruddin Albani Allah ji kansa da gafara ya ce a'a, hadisi ne hasan bai kai a ce masa sahihun ala sharti Muslim ba, kama sabaka fi thalith, kamar yadda ya gabata can a cikin mas'ala ta wuce a baya. Sai abu na gaba shine me?
ولا يجوز نزع ثياب الشهيد التي قتل فيها، بل يدفن وهي عليه، لقوله صلى الله عليه وسلم في قتلى أحد: زملوهم في ثيابهم. أخرجه أحمد بهذا اللفظ، وفي رواية له: زملوهم بدمائهم. وكذلك أخرجه النسائي وعزاه الشوكاني لأبي داود فوهم. وفي الباب عن جابر وأبي برزة وأنس، فانظر المسألة الحديث الأول والثاني والثالث.
Mala ce wala yajuzu naz'u thiyab ash-shahid allati qutila fiha. Idan mutum a filin yaki ya mutu to ba shi halatta a cire tufafin da ya mutu cikin su, a ce ai masa likafani daban. Bal yudfanu wa hiya alaihi, za a binne mutum da wannan tufafin a jikinsa sai su zanto tufafinsa su ne likafaninsa. Wannan fa amma ga wanda ya mutu a ina? A wajen yaki. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi qatla Uhud, don abin da manzo Allah ya faɗa ga waɗanda suka mutu a wajen yaƙin Uhud, ya ce zammiluhum fi thiyabihim, ku suturce su a cikin tufafinsu, ma'ana ku musu likafani da me? Tufafinsu. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad bi hadha al-lafz, wa fi riwayatin zammiluhum bi dima'ihim, a wata riwaya ku yi musu likafani, ku binne su bi dima'ihim, wato a cikin jinin su, ba sai kun yi musu wanka da ake wa mamaci ba. Wannan sai nuna mamaci a wajen yaki ba sai an wanke masa jininsa ba, ba sai an masa wanka na gawa ba, tunda manzo Allah ce za a tashi su ranar tashin kiyama, wal launu launu dami war rihu rihul misk, ga launin jini ne a jikin su amma kuma suna kanshi na turare. Wannan ita ce falalar shahidi a fagen yaki. To hadisin ya zo dai, Imam An-Nasa'i ya rawaito shi wa azahu Shawkani li Abi Dawud wa fawahim. Shawkani ya ce Abu Dawud ya rawaito shi, amma wannan wahami ne, Abu Dawud bai rawaito shi ba. Haka a cikin wannan mas'ala na cewa shi mamaci da ya ce wa fil babi, abin da yake nufi da babi a nan yana nufin mas'alar cewa shahidi ba za a cire masa tufafinsa ba, za a binne shi da su. Game da wannan mas'ala akwai wani hadisin daga Jabir da Abi Barza da kuma Anas, ka duba shi a cikin mas'ala ta 32, hadisi na 1 da na 2 da na 3, a can shafi na 52 da shafi da zuwa 50 shafi na 53. Mun fahimci wannan ko? Wato shahidi za a binne shi da tufafinsa ba sai an masa likafa ne ba, sai an masa wanka ba. Sai kuma na gaba.
ويستحب تكفينه بثوب واحد أو أكثر فوق ثيابه، كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم بمصعب بن عمير وحمزة بن عبد المطلب، وتقدمت قصتهما في المسألة 34، 36، 37، وفي الباب قصتان أخريان. الأولى
Yace mustahabbi ne aiwa mutum kafani da tufafi ɗaya ko sama da ɗaya fauka thiyabihi, a ɗora akan tufafin nasa na da. Wato wannan wa kenan? Shi shahidi. Tufafin sa na da dai ba sai an cire ba. Idan an ga za a ƙara da wani tufafin akan na da sai a ƙara masa. Ɗaya za a ƙara, biyu za a ƙara, sai a ƙara. In kuma za a bar shi da nashin kaɗai a je abin da shi aka shi kenan. An gane ko? Amma ya nuna ƙarawar shine mai mustahabbi, kamar yadda manzon Allah ya wa Mus'ab ibn Umayr da kuma Hamza ibn Abdul Muttalib. Wa taqaddamat qissatuhuma fil mas'ala, wa mas'ala qissatu ta riga ta gabata da zuwa zunna. Sannan a cikin wannan babi na cewa shi shahidi ya halatta a ɗora wani tufafin akan nashi na da ba tare da an cire na da ba, to akwai kissa guda biyu kuma wanda su ma za su ƙarawa abin da muka faɗa ɗazu ƙarfi, kuma kila ba shakka ma za mu samu waɗansu kila fa'idojin kuma na hukunce-hukunce a cikinsu. Ga kissa ta farko nan wanda ya karɓo daga Shaddad ibn al-Had.
الأولى عن شداد بن الهادي أن رجلا من الأعراب.
Wato al-Had ɗin nan akwai ya'u a cikin sunansa, Shaddad ibn al-Hadi, amma kun ga a rubuce a nan wurin ba a sa ya'un din ba. Amma idan ka duba kissar sa a cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba sunansa akwai ya'un a ciki. Kamar yadda Imam Muslim ma haka yake ruwaito shi, ya ce al-Shaddad ibn al-Hadi in zai ambace shi. Na'am.
أن رجلا من الأعراب جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فآمن به واتبعه، ثم قال: أهاجر معك، فأوصى به النبي صلى الله عليه وسلم بعض أصحابه. فلما كانت غزوة خيبر غنم النبي صلى الله عليه وسلم فيها شيئا فقسم وقسم له، فأعطى أصحابه ما قسم له، وكان يرعى ظهرهم.
Wannan bari mu bi ta a hankali. Anna rajulan min al-a'rab, wani mutum cikin mazauna karkara, ja'a ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo wajen annabi fa amana bihi wattaba, ya imani da annabi kuma ya bi shi. Thumma qala, sannan ya ce da annabi uhajiru ma'ak, zan yi hijira tare da kai. Fa awsa bihi annabi sallallahu alaihi wasallam ba'd ashabi, sai manzon Allah yayi wa waɗansu sahabbansa wasisi da shi cewa ku kula da wannan bawan Allah. Ba zai yi annabi shi zai ta kula da shi ba a matsayinsa na shugaba, nauyin shugabanci kuma abin nan, sai kuma wani ya mai ya kula da shi, ma'ana abin da yake buƙata a yi masa ko abinci ko abin nan ko koya masa wani abu na addini wanda kuma bai fi ƙarfin sanin ku ba, ku karantar da shi kafin ya ji kuma wani abin da za ku ji ku duka. Falamma kana ghazwatu Khaybar, yayin da aka zo yin yaƙin Khaybar, yaƙin Khaybar a wace shekara aka yi? Shekara ta 7 bayan hijira. Da Allah ku riƙa haddace waɗannan ababen. Wayya za ku kare musulunci idan wani ya zo yana ta cakasa? Shekarar da aka yi yaƙin ma baka sani ba, ballantana ya aka yi a wajen yaƙin. Kawai sai wani ya zo ce ai musulunci ta addanci ne, gashi an kashe kaza a wurin kaza, an yi kaza, an yi kaza, da takobi aka yada shi. Ya zaka kare musulunci? Dole sai ka karanta kissar, ka san ya yaushe aka yi yaƙin, a ina aka yi, me ya sababin yaƙin, dawa dawa suka mutu a wajen yaƙin, wace irin nasara ko rashin ko jarrabawa Allah ya wa mummune. Dole a matsayin mu na musulmi sai mun san wannan, kuma za mu karanta a littattafan addini kai tsaye, ba a littattafan da waɗansu suka rubuta a madadin mu ba, irin wanda Oriental suka rubuta don cimma manufofinsu na mulkin mallaka da na siyasar duniya. Wannan za su gurɓata mana tarihi ne kaɗai. Saboda haka lallai sai kun yi da gaske fa. Karatu ba a yi shi haka kawai ana hutu. Falamma kana ghazwatu Khaybar, yayin da aka zo yaƙin Khaybar, ghanima an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fiha shay'an, manzo Allah sai ya samu ganima a yaƙin wannan. Fa qasama, ya rarraba, wa qasama lahu, a cikin kaso har ya raba da wancan balaraban kauye. Fa a'ta ashabahu ma qasama lahu, waɗanda annabi ya ce ku kula da shi sai ya ba su raban shi, ya ce ga raban wannan bawan Allah. Wa kana yar'a zaharahum, shi kuma a wurin yaƙin yana tsayawa ne a baya dan kar a kawo wa mutane hari. Waɗansu suna cikin yaki, ka san akwai wanda suke dabarin yaki, idan kuma je kuka fuskance su kuna ta faɗa, ashe sun sa waɗansu a ɓoye, ko kun shagala da su sai waɗannan su zo muku daga ina? Daga baya. To su ne su ma sai suke dabara, ba sa shiga da rundunar su gaba ɗaya, in waɗansu sun shiga sai waɗansu su ɓoye, ko da wani zai zo ya kawo agaji sai su tare su gama da shi. To shi yana cikin masu haka. Wa kana yara'a zaharahum kenan. Falamma ja'ahum
فلما جاءهم دفعوه إليه فقال: ما هذا؟ قالوا: قسم لك النبي صلى الله عليه وسلم.
فأخذه فجاء به إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما هذا؟ قال قسمته لك.
Yayin da wannan mutum ya zo, falamma ja'ahum, yayin da ya zo bayan ƙure yaƙi ta lafa, dafa'uhu ilaihi, sai suka mika masa kasan shi wanda annabi ya bashi. Kaga kenan suna da amana. Suka mika masa yadda su ci gashi annabi ya ce a baka. Fa qala, sai ya ce ma haza, me wannan? Qalu, suka ce qasama lakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wannan annabi ya kasa ya ce a baka kai ma naka kaso din. Fa akhadahu fa ja'a bihi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ma haza, sai ya karɓa ya zo wajen annabi ce to wannan ko menene aka bani manzo Allah, menene wannan? Sai annabi ce kasamtuhu laka, wannan rabanka ne kai ma na kasa na baka. Sai ya ce me?
قال ما على هذا تبعتك ولكن اتبعتك على أن أرمى إلى هاهنا، وأشار إلى حلقه، بسهم فأموت فأدخل الجنة.
Ya ce da annabi ma ala hadha tabituka, ba dan wannan ba na zo na shiga musulunci, ban zo ba shiga musulunci dai idan an zo rabo a bani ko in an yi kasafi a bani ko a tara mun kuɗi, wannan ba shi ne shiga musulunci da shi ba. Walakin nittabatuka, na bi ka ne kadai ala an urma ila hahuna, dan a jefe ni a nan, wa ashara ila halkihi, ya nuna makogaransa, bisahmi, ya ce so nake a jefe ni a nan da mashi, fa amuta, in mutu, fa adkhul aljanna, in shiga aljanna. Dalilin da yasa kawai nabi kenan, amma ba ya zo a raba ganima a bani ba. Mazan fama kenan. Daga nan fa.
فقال إن تصدق الله يصدقك. فلبثوا قليلا ثم نهضوا في قتال العدو، فأتي به النبي صلى الله عليه وسلم يحمل قد أصابه سهم حيث أشار. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أهو هو؟ قالوا نعم. قال صدق الله فصدق. ثم كفنه النبي صلى الله عليه وسلم في جبة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قدمه فصلى عليه، فكان فيما ظهر من صلاته: اللهم هذا عبدك خرج مهاجرا في سبيلك فقتل شهيدا، أنا شهيد على ذلك.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
أخرجه عبد الرزاق.
Faqala, lokacin da ya faɗi wannan magana sai annabi ce da shi in tasduqillaha yasduq, in dai gaskiya kai tsakaninka da Allah to Allah ma zai gaskata maka wannan fatan naka. Abinda kawai annabi ya ce kenan, in dai wannan abin da kai dan Allah ka faɗa da gaske kake yi to kuma Allah zai gaskata maka fatanka. Mai rawaito hadisi ya ce falabithu qalilan, suka dan kwan biyu a Madina bayan an daina bayan wancan yaki na wato abin nan na Khaibar. Thumma nahadu fi qital adu, sannan kuma sahabbai suka sake zabura tare da annabi wajen yaƙin abokanan adawa. Fa utiya bihi annabi sallallahu alaihi wasallam yuhmal, sai aka zo da wannan mutum ana ɗauke da shi wajen annabi, shi wannan balaraban kauye ne. Kada asabahu sahamun haythu ashara, gashi ma an jefe shi da mashi a daidai inda ya nuna a lokacin da yake cewa dama na bi ka dan a jefe ni da mashi a nan. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da sahabbai a huwa huwa, shine ko wannan mutumin da ya nuna dama cewa so nake a harbe ni a nan ko a jefe ni da mashi a nan? Qalu na'am, suka ce eh shine. Qala, sai manzo Allah ce sadaqa Allah fa sadaqa, yayi wa Allah gaskiyar alƙawarin da yayi, shi yasa Allah ya gaskata masa shi kuma wannan rabo ne cewa ya samu shahada. Summa kaffanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi jubbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya cire jubbarsa ya ce da ita za a yi masa lakafani. Summa qaddamahu, sannan ya gabatar da shi gaban sa, fa salla alaihi, ya masa sallah. Fa kana fi ma zahara min salatihi, cikin abin da aka ji, ba wai duka abin da annabi ya faɗa ba kenan, amma abin da ya bayyana an ji yana faɗa a karatun sallar da ya masa, Allahumma hadha abduka, ya Allah wannan bawanka ne, kharaja muhajiran fi sabilik, ya fito yana mai yin hijira don yaɗa kalmarka, fa qutila shahidan, gashi an kashe shi yana shahidi, ana shahidun ala zalika, ni mai shaida ne kan haka. Kai wannan ba Allah ya more wa. Kalma. Akhrajahu Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito wannan hadisi.
والنسائي والطحاوي في شرح المعاني والحاكم والبيهقي في السنن والدلائل. قلت وإسناده صحيح، رجاله كلهم على شرط مسلم ما عدا شداد بن الهادي لم يخرج له شيئا ولا غيره، فإنه صحابي معروف. وأما قول الشوكاني في نيل الأوطار تبعا للنووي في المجموع إنه تابعي فوهم وضع فلا يغتر به.
Yace wannan hadisi Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito shi da kuma An-Nasa'i da Imam At-Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar, haka kuma Imam Al-Hakim, haka kuma Imam Al-Baihaqi fi Sunan wa Dalail, Dalail an-Nubuwah. Qultu, Albani ya ce nace wa isnaduhu sahih, sanadin wannan hadisi sahihi ne. Rijaluhu kulluhum ala sharti Muslim ma ada Shaddad ibn al-Had, Dukkanin mazajensa akan sharadin Muslim suke in banda Shaddad ibn al-Hadi, lam yukhrij lahu shay'an, Muslim bai rawaito masa komai ba. Albani ya ce wala dayr, wannan ba zai cutas ba, fa innahu sahabiyyun ma'ruf, sahabi ne sananne. Wa amma qawlu Shawkani fi Nail al-Awtar, amma abin da Shawkani ya faɗa kuwa a Nail al-Awtar cewa innahu tabi'iyun, wato taba'an lin-Nawawi, yana mai bin abin da Nawawi ya tabbatar a cikin littafin al-Majmu' cewa wai wannan innahu tabi'i, Shaddad ibn al-Hadi cewa tabi'i ne, fa wahamun, wannan kuskuren fahimta ne wadih wanda yake a fili, fala yughtaru bihi, bai kamata a rudu da shi ba, kada ce ai Shaukani ya ce Nawawi ya ce, a kuskuren fahimta suka yi. An gane ko? Yanzu a cikin wannan kissa mun ga kwaɗayin sahabbai wajen yaɗa kalmar Allah. Mutum ya shiga musulunci dan ya samu ribar lahira ne, ba dan wata riba wato ainihin ta duniya. Kaga wannan shine ake bukatan kowane musulmi, da wanda dama can an haife shi a ciki, da wanda kuma ya zo ya shiga sabo, duk su zama. Kuma tarbiyyar da ya kamata a yi wa su musulmai kenan, kowa yana yin addini ne dan Allah ba dan wata riba ta duniya ba. Ga wannan mutum an kasa rabo an bashi ya ce ba wannan ya zo dan shi ba. Kaga da irin haka ne musuluncin ya ci gaba da. Kamar yadda nake faɗa mana ne kwanaki a wata munasaba ko a wani wuri daban ba nan ba, cewa matsalar da take sa kuke ganin muna da ci baya cikin addinin mu na musulunci idan an kwatanta mu da Kirista. Shi Kirista idan aka ce ga cocin ku, cocin da ya ɗauka yana zuwa na yake zuwa duk Lahadi, to yana ganin wannan cocin yana da haƙƙi a kansa cikin abin da zai samu. In albashi ne, dan aikin albashi ne shi, in ma'aikaci ne, in mai kosai ce, in mai wainar kwai ce, in leburanci yake yi, in ɗan siyasa ne, yana ganin cocin nan yana bin shi bashi duk wata ko duk shekara akwai abin da zai yi. Amma mu kuma idan kana zuwa masallaci sallah, hasali ma gani kake shi limamin kake wa gata da kake sallah a bayan shi, in ka ga dama da sai ka ki bin shi sallah. Sannan kuma kana ganin kana da haƙƙi akan masallacin, lalle mutanen masallacin su yi maka wani abu, ba dan koyo ba kawai dan ina zuwa ina yin sallah tare da ku, to ina da haƙƙi na sai kun yi mun kaza. Kaga bambancin mu. Baka tunanin me ka taimaka da shi wajen haɓakar masallaci da da'awa a masallacin da kake sallah na juma'a ko na kamsa salawat, amma tunani kake me ya kamata a ce an bani. Kaga wannan kuskuren fahimta ne. Duk wanda ya fahimci addini haka yayi mummuna fahimta. Allah tsare mu. To kaga mahallin shahid dai a ciki gashi shahidi ne ya mutu a wajen yaki, amma manzo Allah ya sa kuma a dora masa me jubbarsa. Ashe kenan a iya ƙara ɗora masa tufafi. Sai kisa ta biyu, waye ce ka tsaya kake karanta abin Abdullah?
الثانية عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال: لما كان يوم أحد أقبلت امرأة تسعى حتى إذا كادت أن تشرف على القتلى. قال: فكره النبي صلى الله عليه وسلم أن تراهم، فقال: المرأة المرأة. قال: فتوسمت أنها أمي صفية، فخرجت أسعى إليها فأدركتها قبل أن تنتهي إلى القتلى. قال: فلدمت في صدري. وكانت امرأة جلدة.
Wa kanat imra'atan jalda.
وكانت امرأة جلدة. قالت: إليك لا أرضى لك. فقلت: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم عزم عليك. فوقفت وأخرجت ثوبين معها، فقالت: هذان ثوبان جئت بهما لأخي حمزة، فلقد بلغني مقتله فكفنه فيهما. قال: فجئنا بالثوبين لتكفن فيهما حمزة، فإذا إلى جنبه رجل من الأنصار قتيل قد فئل به كما فئل بحمزة، فوجدنا غضاضة وحياء أن نكفن حمزة في ثوبين والأنصاري لا كفن له، فقلنا لحمزة ثوب وللأنصاري ثوب، فقدرناهما فكان أحدهما أكبر من الآخر، فأقرأنا بينهما فكفنا كل واحد منهما في الثوب الذي صار له. أخرجه أحمد والسياق له بسند حسن والبيهقي وسنده صحيح.
Kissa ta biyu wadda akan ta za mu tuke. An Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, an karbo daga Zubair ibn al-Awwam, Allah shi kare da a gare shi. Zubair ibn al-Awwam kam ai kun san shi, yana daga cikin mutum 10 da aka wa bishara da aljanna. Dama da khulafa'ur rashidun guda huɗu kowa sun sa, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. To daga nan na biyar sai musawa Zubair ibn al-Awwam, tun daga shi a gaban mu, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Waɗansu kuma a cikin jerin nan sukan cire ɗaya daga cikin wanda muka sa, sai su sa Sa'id bin Zaid zan to na 10. Kun gane?
Lamma kana yawm Uhud, Zubair ibn al-Awwam ya ce lokacin da yaƙin Uhud ya kasance, aqbalat imra'atun tas'a, wata mace kawai sai ga ta taho tana gaggawa, hatta idza kadat an tushrifa ala al-qatl, har sai da ta kusa zuwa inda gawawwaki suke, wato shahidai da suka mutu a filin yaki. Qala ya ce fa kariha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an tarahu, sai manzon Allah baya son ta je ta ga gawawwakin nan, tunda maza ma sun gani hankalinsu ya tashi, ballantana idan mace ta gani. Kun fahimta? Yana son ina ma dai a hana ta kar ta karasa wajen dan kar ta gani hankalinta ya tashi da yawa. Fa qala sai ya ce almar'ata almar'a, ga mace san ku tsare ta, ku tsare ta. Almar'ata almar'a ma'ana awqiful mar'ata, awqiful mar'a, ku tsare wacce matan, ku tsare ta kar ta je ta ga inda gawawwaki suke. Qala Zubair ya ce fatawassamtu annaha ummi Safiya, sai na tsinkaye kamar mahaifiyata ce Safiya. Kun gane ai? Fa kharajtu as'alaha, sai na gani na fi cancantar in je in riƙe ta, tunda ni mahaifiyata ce na ma iya riƙe hannunta. Fa adraktuha qabla an tantahi ila al-qatl, sai na cin mata na tun kafin ta tuke zuwa ga inda gawawwaki suke. Kala ya ce faladamat fi sadri, sai ta kawo min hankada a kirjina, wato kar ka riƙe ni, kar ka taba ni. Shi yana ƙoƙarin ya riƙe ta, ita kuma tana me ta kawo, tana ƙoƙarin ture shi, shine faladamat fi sadri. Wa kanat imra'atin jalda, ya ce dama mace ce mai taurin rai, wato ababan da za su firgitar da ita ko su ba ta tsoro ba su da yawa a duniya, jaruma ce kenan. Qalat sai ta ce ilayka la arda laka, ba nuri ba la arda laka, baka da wurin tsayawa a nan, ba nuri in wuce. Fa qultu sai nace inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama azama alayki, ce a ba ni ne zan tsaya da ke ba, manzo Allah ne ce a ce miki ki tsaya. To ya tabbatar wannan shine birkin da za ta iya ji. Me ya faru? Fa waqafat, sai ko ta tsaya tik. Allahu akbar. Kaga yadda sahabbai mazan su ko matan su suke biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajat thawbayn ma'aha, sai ta fito da wadansu tufafi guda biyu. Fa qalat, tace hadha da thawban ji'tu bihi ma li akhi Hamza, mayafi ne guda biyu na kawo su domin ayi likkafa ne ga dan uwana Hamza da su. Kun gane? Wato kenan Safiya ɗin nan fa ita ce Safiya wadda take yar uwar mahaifin manzon Allah. Domin da Safiya da wato Hamza da Abbas da Abdullahi da kuma Abu Talib, waɗannan mutanen guda biyar dukkansu ‘ya'ya ne na Abdul Muttalib. Kun ga kenan meye matsayin Safiya ga manzon Allah? Ammansa kenan. Wallahi ni ban san wace ce wai gwaggo kanwar uwa kenan, kanwar uba kenan ko yasa. Gwaggo kuma da Allah Hausa ne kuwa? Fulatanci ne, ma'ana mu Hausa ba mu da shi. Duk kullum zan faɗi wannan kalmar sai in ji tayi mun nauyi, gwaggo. Ni na tabbatar cewa wannan ala kulli halin Safiya dai ta zama gwaggon manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun fahimta ai? Tace na kawo tufafi biyu ne dan dan uwana Hamza. Fa iza ila janbihi rajulun min al-ansar qatilun. A gefen Hamza kuma sai ga ɗaya daga cikin mutanen Madina shi ma wanda an kashe shi a wajen yaƙi. Qad fu'ila bihi kama fu'ila bi Hamza. Irin abin da aka yi wa Hamza shi ma haka aka yi masa. A gutsurewa mutum hanci a kasance na gawarsa. Wai kafirai sun yi haka dan huce haushi. An gane ko? To daga nan me ya faru? Fa wajadna ghadadatan wa haya'an. Zubair ibn al-Awwam ya ce sai muka ga cewa akwai kaskanci, shine gadada. Kaskanci shine gadada, ko azilla ko almanqasa. Ana fasara al-gadada da almanqasa, nakasa ne, tawaya ne, ko azilla kaskanci ne. Sai muka samu cewa akwai kaskanci da tawaya, wa haya'an da ma abin kunya, an nukaffina Hamza fi thawbain, mu zo mu sawa Hamza likafa ne guda biyu, wal ansari la kafana lahu, ga kuma wani mutum yana gefen sa tare aka kashe shi ko mu ƙyale shi ba da likafani. Kuna fahimtar abin nan sosai? Fa qulna, mu din da ne da ita sai muka ce to abin da za mu yi shine li Hamza tasawbun wa lil ansari thawbun, tufafin ɗaya sai mu sawa Hamza, ɗayan ko mu sawa wancan mutumin Madina da suke tare. Fa qaddarnahuma, sai muka gwada tufafin magaya ya girman sa yake. Fa kana ahaduhuma akbar min al-akhar, sai ya zanto ɗaya tufafin ya fi ɗaya girma.
Idan kai ne ya zaka yi? Ka kawo likafani guda biyu, ɗaya ya fi girma, ka kawo shi dan babanka ko kanin babanka, ka kawo shi dan kaninka ko wanka, ɗayan babban ɗayan ƙarami, sai ka zo kana son dama gaba ɗaya ka kawo dan wannan mutum naka, sai ka ga wani mutum sai ka ce a ba su wannan ɗaya ba wannan ɗaya, sai ka gwada tufafin sai ka ga wani ya fi wani girma, wa za ka ba babban? Kai tsaye za ka ce za ka biya mahaifinka ne ko kanin mahaifinka ko wanka ko kaninka. Ta ce lokacin da muka auna muka ga ɗaya likafanin ya fi ɗaya girma, fa akkar ana bainahuma, sai muka ce mai musu ƙuri'a. Ba za mu ce ba a baiwa Hamza babban, a baiwa wancan al'ansari ƙaramin. Sai muka yi musu ƙuri'a, fa kaffanna kullu wahidin minhuma fi thawb alladhi sara lahu. Kowanne sai muka lulluɓe shi tufafin da shi ƙuri'a ta faɗa cewa shine nashi. Bata bayyana mana wanne ne ya samu babban, wanne ne ya samu ƙaramin ba. Dan wannan ba shine muhimmi ba, tunda mun fahimci adalcin su da ikhlasin su cikin al'amura. Akhrajahu Ahmad wa siyaqu lahu bi sanadin hasan wal Bayhaqi wa sanaduhu sahih. Dai duk wannan ya zama ƙari ne akan wancan kan cewa ashe dai mutum ana iya sa masa wani tufafin ɗoriya akan tufafin jikinsa in ya mutu a wajen yaƙi. Kuma nan ya kamata mu tsaya, darasi na gaba kuma sai mu tashi a wata gabar maganar zancen ta daban. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tafiya kamar kai da abokinka kun yi tafiya ko dai wani dalili ya mutu, ba za ka dawo da shi gida ba don gudun kar a yi zargin cewa ko ka je ka sayar da shi ko na makamancin haka. Kullum akwai asalin hukunci a cikin musulunci, sannan akwai abin da ke sa a kaucewa wannan asalin saboda wani dalili na daban. Lokacin da muke bayani muna bayyana asalin hukunci ne. Asalin hukunci shine abin ne mutum a inda ya mutu. To amma kun yi tafiya kai da shi a mota, kila in kasa aka binne shi a inda ya mutu ba tare da yan uwansa sun sani ba, za a yi zargin ko ka je kayi kaza ko kayi kaza. Tunda a wannan zamanin kake ciki kuma a wannan zamanin kai tambaya, kaga zaka bugo waya kenan, sai ka nemi waya cewa mun yi tafiya da wani a yanzu haka gashi a asibitin gari kaza ya mutu, mu tsaya a yi masa abin da shi a nan ko sai an kawo shi dan a shaida. Kyakkyawan zato shine yan uwansa za su yi abin da shi a can. Kuma idan irin wannan ta faru, lalle yana da kyau ka hada da yan sanda dan a samu shaida, a rubuta statement cewa ga inda aka yi hadari kaza ya faru rana kaza ga watan kaza, a ajiye wannan statement a samu shaidu. Kuma a garin ka nemi limamin gari ko ka nemi sarkin gari ko hakimin gari, wata dai hukuma bayan yan sanda, wani gungu na al'ummar musulmi da za su zama maka shaida. Idan kai wannan shikenan ka riga ka fita, dan mutum ya kawarwa da kansa da mai zargi. Wannan shine abin da ya kamata. In ma da hali har da asibiti a samu likita tunda zai duba gawarsa a gano sababin da ya sa ya mutu, kuma likita ya rubuta rahotonsa na wane ya mutu rana kaza ga wata kaza lokaci kaza, kuma bincike na likitanci ya nuna ya mutu ne a sanadiyar abu kaza. Duk wannan yana da kyau don tsare haƙoƙin mutane, don kuma kaucewa kai zargi. Wannan kuma yana tambaya dangane da wani karatu na da ya zana ce wai suna Nuruddin da Zaharuddin duk ba sunaye ba ne. A ban ce ba sunaye ba ne, baka dai fahimta ba. Abinda na ce malamai sun ce makaruhi ne sanya irin wannan sunan saboda tsarkake kai, kamar a ce mutum Muhiddin, Nuruddin, Kamaluddin, saboda tsarkake kai da ke cikinsa. Allah kuma ya ce fala tuzakku anfusakum. Wannan abin da nace malamai sun faɗa kenan, makaruhi ne sanya irinsa. Idan an sa maka kai ba kai ka sa ba. Yaya ake yin wankan gawa? Ka duba darasin da ya wuce na baya zaka samu, ka nemi ƙasar din darasin baya, tunda mun karanta dukkan hadisan a nan gurin, kuma bai kamata yanzu ko mu koma baya ba. Ko hadisi da ya ce Allahadu lana wa shaqqu li ghairina, damirin lana yana koma zuwa gaba, yana koma zuwa ga musulmi ne ai, ba wai mutanen Madina ba.
Waɗannan dai su ne muhimman tambayoyin da na ga zan iya ansawa. Alaikum salam. Ban ji ba. Masu ne? Kai baka daga murya ba har yanzu fa ni ban ji me kace ba. Dakata ya rufe tambayar sa. Su sai fili a makabarta, filin da za a gina musu kabari. Saboda me? Saboda al'adar garin ne ba makabarta ta fi sabilillahi sai an saya ko me? To aka kanka ce su ba da cin hanci, ma'ana sukan je su haɗa kai da masu ginin kabari cewa a ware wuri kaza kar a binne mutane har sai ranar da shi ya mutu a kai shi wajen. To waye ba shi labarin zai kai, waye ba shi labarin shi wannan wanda ya bai wasiyar ba zai riga shi mutuwa ba? Wannan jahilci ne, wannan ba daidai ba ne ba. Ubangiji ta Allah ce wa matar da nafsun ma za ta kasibu gada. Ku gane bambanci tsakanin likafani da kabari. Shi likafani a duk inda mutum ya mutu kan ko a kowane gari dai ai likafani likafani ne. Da haka dan mutum ya riƙe shi ko ya bayar da wasicin cewa ina mutu abin ne da wannan babu laifi. Sahabbai sun yi, sayyidina Abubakar ya ware wani tufafinsa ya ce ina mutu a mun likafani da wannan. Har suke mutane suke ce masa ka samu sabo mana, ya za ka samu tufafin da ka taɓa yin amfani da shi? Sayyidina Abubakar ya ce innal hayya ahqqu bil jadid, rayi shi ke buƙatar sabon tufafi, ni kai ina ruwana da wani sabon tufafi mutum ya riga ya mutu. Wannan sai nuna sai a iya wannan, amma ba wani daga cikin magabata da ya ce idan na mutu ga filin kabari na a zo nan gurin a daidai nan ya nuna cewa abin da shi ana. Domin inda mutum zai yi wannan shine inda a ce ga wata makabarta da aka kai annabi, kowa zai so a ce a can za a kai shi. To amma kuma Allah ya ga ba zai karɓi rayuwar ka a wajen ba. Saboda haka wannan ba daidai ba ne ba, ya dai saba koyarwar sunna. Ina jin ka. Shi din binne mutum a gida kuma shi ma ya saba sunna, makabarta ake kai mutane.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, game da bayanin mubashirin bil janna.
Eh?
Da bayanin da kai mubashirin bil janna. Da kace wasu malaman sukan cire wani daga ciki kuma su kawo ɗaya sahabin, to na manta shi.
Sa'id bin Zaid.
Ba hadisi ne ya nasanta su goma kuwa?
Hadisi ya nasanta su, amma an samu bambancin ruwaya a waɗansu ruwaya ce ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Ba wai ijtihadi ba ne suke yi.
Malam, ya za a yi da tsohuwar makabarta?
Eh?
Tsohuwar makabarta wacce aka binne matattu haka.
Ta cika, makabartar da ta cika ba wurin da za a binne mutum, sai a kewaye ta a barta haka.
Assalamu alaikum.
Tunda koda ta cika ba a binne mutane, a har yanzu tana da amfanin a je ziyara, tunda ziyara makabarta suna ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Karamakallahu, irin wa'anda kuma za a yi kabarin bayan an binne mutum sai kuma a yi foundation haka a haƙa a kewaye, irin wanne shi.
Wannan duk bid'a ne, ba a yin gini akan kabari. Ko da zuwa sa siminti, block na siminti irin kwas ɗaya ko kwas biyu, duk bid'a ne. Kai ko da ƙasa a tara ta da yawa ta yi tudu ta yi tsiri, ko a kawo mare mari a sa akan kabari, dukkan su bid'a ne. Tudun kabari ba a son ya wuce ɗani ɗaya. Haka manzo Allah ya koyar da sahabbansa. Har Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirin Suratul Kahf ya ce duk kabarin da ya wuce gini ɗaya, ya wuce ɗani ɗaya, ya zama wajibi a kankare shi a dawo da shi ɗani ɗaya dan ya dace da abin da manzo Allah ya ce. Haka Qurtubi kuma dan Malikiya ne, ma'ana inda za a yi Malikiya ma haka za a yi. To amma sai ga mutane suna gini a sa siminti, wani hawa biyu, wani hawa uku, wani ma ai katan abin nan, wani har ai rumfar kwano a shuka bishiya. Duk waɗannan ba su da asali cikin addini. Dan waɗannan ababai da kake gani ba shine gata ga mamaci ba. Gata da zaka mamaci shine addu'a. Shi kuma gatan da zai wa kansa tun kafin ya mutu shine imani da aiki na gari. Yanzu kan kabari ko cikin ina ka je ka kai shi ka sa fulawoyi, sanyin wannan fulawoyin da dausayin wajen ba zai kai cikin kabarin ba. Dan abin da ke cikin kabari hukunci ne ya saba wa na duniya. Duk abin da ka san ana cin moriyarsa a duniya wanda ke cikin kabari ba zai ji shi ba. Yana hukunci ne na barzahu. To wannan barzahu kuma ni'imarta daban, azabarta daban. In a duniya ana jin zafin rana, yin kabarinka a rana baya sa zafin ranan duniya ya kai maka cikin kabarinka. In a duniya ana jin sanyi na dausayi, sanya fulawoyi da bishiyoyi a gina kabarin mutum ƙarƙashin wani katon itacen mangoro mai inuwa lublub baya san wannan sanyin inuwar ya kai wa mai kabarin, tunda wannan hukunci ne na duniya, shi kuma yanzu baya cikinta.
Dan haka ya shiga cikin hukuncin barzahu. To hukuncin barzahu kuma me ya kamata ya sa ya ji daɗi tun yana da rai ya kamata ya yi shi, me yake jawo ya sa ya ji wahala tun yana da rai dama ya riga ya yi shi. Idan ya yi abin da ya cancanci azaba, to a cikin wannan ko kabarinsa a tsakiyar rana yake a tsandauri, an kawo gumaguman wuta an hura, duk ba zai ji su ba. Abin da yake ji a can daban wanda ya dace da imaninsa da aikinsa na gari. To jahilci ne ke sa sai mutane su yi wannan. Na sha faɗa mana nan a cikin karatutuka daban-daban cewa dan adam yana da hukunce-hukunce game da rayuwarsa. Hukuncin dan adam lokacin da yake ciki daban da hukuncinsa bayan an haife shi. Domin in yana ciki yana wata duniya ce ba duniyar wannan ta mutane ba. Abinda mutane ke ci ba shi yake ci ba, ba ruwa ake ba shi ba, ba ɗaukar lomar to yake ba. Amma ta hanyar bututu shine cibiya, ta hanyar wannan bututun ne Ubangiji ta Allah ke shigar masa abinci daga sinadarin abin da mahaifiyarsa ta ci, kuma ta hanyarsa kuma zai fitar. Dan a lokacin baki da dubura ba sa aiki, dan yana cikin wata duniya, amma gashi da rai yana motsi, yana hahaura kafafunsa. Za a yi sikanin asibiti a gano cewa yana da rai kuma yana motsi, ya juya kansa, ya kifa ko bai kifa ba. Haka zai yi har watannin da Allah ya kaddara yayi. Daga zaran ya fito cikin duniya, to kuma wani ya isa ya ce a bar wannan cibiyar a rinka dura masa abinci a ciki, duba da cewa da ita ake dura masa da yana ciki. Sannan a bar wannan cibiyar a ce abin da ya ci ko ya sha kuma ta nan zai fito. Hukuncin cibiyar ya kare tunda ya baro wancan duniyar ya dawo wace wannan duniyar ta waje, ba ta cikin cikin mahaifiya ba. To tsakanin tazarar ciki zuwa waje da tazarar